بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Talata ce da ta daidai da 12 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 31 ga watan Julai shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 57 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'a ba su manta ba, muna tafsiri cikin Suratul Baqara, surar da Allah madaukakin sarki ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita bayan ya dawo garin Madina. Madina cibiya ce ta al'ummomi iri-iri, ƙabilu mabambanta, addinai daban-daban, aƙidoji daban-daban, kowa da manufofi irin nashi. Wasu daga cikin mutanen da ke zaune a Madina kamar Yahudawa mutane ne fitinannu waɗanda su ba sa ibada kuma ba sa son wani ya yi ibada, ba su da wurin ibada kuma ba sa son kowa ma ya samu wurin ibada. Da haka daga cikin karatuttukan da za mu yi a yau, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan ayoyi zai tabbatar mana da muhimmancin wuraren ibada da kuma tabbatar da cewa zaman lafiya kawai shine a bar wuraren ibadun mutane su sakata su wala. Allah Maɗaukakin Sarki ce: wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ce: wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu. Wane ne yafi zalunci fiye da wanda ya hana a ambaci sunan Allah a cikin ɗakunan Allah? Babu wanda ya fi wannan zalunci. Ɗakin Allah ka hana a yi zikirin Allah, ka hana a ambaci sunan Allah, ka hana a yi karatun Alkur'ani. Ran da duk ka samu kanka a ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka, ka fi kowa zalunci. Allah ya ce wasa'a fi kharabiha, sannan kuma yi ƙoƙari wajen rugurguza waɗannan ɗakuna na Allah. Ula'ika, irin waɗannan mutane waɗanda suke hana ambaton Allah da bautar Allah a cikin masallatan Allah, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifi. Bai kamata ma su shiga ɗakunan Allah ba sai a halin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, a wannan rayuwa ta duniya ƙasƙanci ya tabbata gare su. Wa lahum fil akhirati azabun azim, sannan azaba mai girma ta tabbata gare su a ranar lahira. Malaman tafsiri sun kai sun komo dangane da cewa wai ita wannan aya da suwa take ne. Wasu malamai sun ce wani bamaguje ne mai suna Bukhtanassar Albabili, mutumin garin Babila ta Iraq, bamajushe mai bautar rana, bamajushe mai bautar wuta, wato bamaguje. Ya ɗauro yaƙi ya zo zai rusa masallacin Baitul Maqdis. Kuma da ya zo sai Kiristoci a lokacin nan suka rufa mishi baya, sai ya rusa wannan masallaci, ɗakin Allah ne. Don haka waɗannan malamai sai suka ce wannan aya tana magana ne akan wannan ɗanyen aiki na wannan bamaguje da kuma wannan mugun aiki na waɗannan Kiristoci. Wasu malaman tafsiri su ko sai suka ce a'a, wannan ayar tana ishara ne dangane da kafiran Makka da suka hana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shigowa Ka'aba Domin ya yi umara a lokacin Hudaybiya. Suka ce in ya sake ya shigo za a yi tashin hankali. Don haka Annabi na ji yana gani ya juya daga bayan garin Makka, bai shigo Ka'aba ya zo ya bauta wa Allah ba. Wasu malaman ku sai suka ce ba a musun waɗannan maganganun duk su zama daidai, amma fa shi Ƙur'ani ba ana nuna dawa yake ba ne, akan dubi me yake cewa. Wannan magana ta ƙarshe al-Imam al-Qurtubi shi ya tabbatar da ita a cikin tafsirin shi. Gaskiya ne, Allah Maɗaukakin sarki idan ya saukar da Alƙur'ani zai zama magana ce yake akan wane da wane da wane da wane da suka yi mugun aiki, ko wane da wane da wane da suka yi kyakkyawan aiki, amma kuma wannan baya hana wannan magana ta yi aiki akan duk wani wanda zai biyo baya. Da haka wannan aya idan ta kasance tana magana akan Bukhtanasar ne da ya rusa Ka'aba, ya rusa Baitul Maqdis, da Kiristoci da suka taimaka mishi, babu laifi, ma'ana ce kyakkyawa. Ma'ana wannan mutum ya fi kowa zalunci a zamanin shi, Kiristocin da suka taimaka mishi sun fi kowa zalunci. Idan kuma ya kasance mutanen Makka ne da suka hana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je Ka'aba, masallacin Allah, ɗakin Allah, harami, ya je ibada, suka hana shi ambaci sunan Allah, nan mata ba ce. Amma ya kai mai saurare, ina so ka sani da cewa Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ne don ya daidai da kowane zamani, ya daidai da kowane gari, ya daidai da kowace irin al'umma. Alƙur'ani ya sauka ne don ya dace da kowane irin aiki na mutanen banza da suka yi ko kuma mutanen kirki da suka aikata, da gwargwadon yadda Alƙur'anin yake. Haka idan ka ji Alƙur'ani yana magana wasu mutanen banza da suka gabata ko, to wannan ayar za ta iya fassaruwa akan mutanen banza na zamaninka. Idan ka ji Alƙur'ani yana magana wasu mutanen kirki da suka gabata, wannan aya za ta iya gaskatuwa akan mutanen kirki na zamaninka. Wannan kuma yana daga cikin mu'ujiza ta Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi, sai ya samar mishi da kariya ta har abada don ya zama mu'ujizar Allah ta dindindin. Tsarki ya tabbata ga Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu tsare shi. Na haka wannan aya cewa Allah Maɗaukakin sarki ke wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu, babu wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakunan Allah, wasa'a fi kharabiha, kuma ya yi ƙoƙarin rugurguza waɗannan masallatai. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina. Allah ya ce irin waɗannan 'yan ta'adda ga ɗakunan Allah bai kamata su shiga cikin ɗakin Allah ku su zauna a cikin aminci ba, sai dai su shiga a cikin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, suna da ƙasƙanci a nan duniya, za su rayu cikin ƙasƙanci. Na daga cikin ƙasƙancin shine idan ka rusa ɗakin Allah a Sokoto ko, sai ka ji ɗakin Allah yana motsi, ana ambaton sunan Allah a Katsina. Idan ka rusa ɗakin Allah a Kano, sai ka ji ana ambaton Allah a cikin ɗakin Allah a Zaria. Ba za a taɓa danne ɗakunan Allah ya zama duk duniya ba a ambaton Allah a ɗakin Allah ba, ba zai yiwu ba. Ranar duk da haka ta faru kuwa, to a saurari tashin alkiyama ko da rana mafi kusa da wannan ce. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a ƙarshen duniya za a samu wasu mutane 'yan ta'adda, wani mutum zai jagorancin su, har Annabi ya siffanta wannan halittar mutum gajere, mai gajeren kwankwaso, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ya ce zai zo ya rugurguza Ka'aba. In ya rusa ta kuma sai ga hankalin shi bai kwanta ba, sai ya bi duk inda wani bulo yake ko tubali ya wargaza shi. To amma me zai biyo baya? Waɗannan mutane za su rayu a matsayin mafi sharrin mutane, mafi lalacewar mutane. Don haka jama'a, kar ku taɓa tunanin don ka ji ana rusa ɗakin Allah a wani wuri ka ce an yi nasara akan addinin Allah. Allah ƙarya ne. Na'am, a kusan lokaci guda a jihar Adamawa ta yanzu aka samu wani kwamandan sojoji a cikin barikin sojoji na Yola yasa aka rusa masallaci. Manyan garin suna ji, manyan ƙasar suna ji, ba abin da ya faru.
A daidai wannan lokacin aka sake rusa babban masallacin Juma'a na garin Numan, wanda wannan masallaci ya shekara aƙalla 100 da wani abu, tun zamanin ainihin gushewar Ɗan Fodiyo da ɗan shi Bello. A daidai zamanin Sarkin Musulmi Atiku aka gina wannan masallaci, kusan shekara 140 zuwa da 60, amma Gwamna Boni ya sa aka rusa shi. Wannan bai hana ambaci Allah a wasu masallatai a cikin garin Yola ba. Wannan bai hana ambaci Allah a wasu masallatai a Numan ba. Wannan bai hana a ambaci Allah a wasu masallatai a Najeriya ba. Don haka ku kiyaye musulmi, rusa masallacin Allah kaskanci ne tun daga duniya har lahira. Don haka kaji Allah ya cike ayar da cewa lahum fid dunya khizyun, wanda duk ya rusa masallacin Allah sai ya samu kaskanci a wannan rayuwa ta duniya, sai Allah ya wulaƙanta shi. Allahu akbar. Je ka binciki yanzu waye Boni Haruna a jihar Adamawa. Nasiyan mansiya, fa arja'a nafsahu ila al-muhadarati allati kana alaiha min qablu. Ya koma ya zama common lecturer. Tur kayi gwamna, kayi izza, kayi kaza, kayi galatsi, kayi kaza. Mai gidan nashi da ya ɗaure mai gindi yau sun ɓata magana ba sa yi, komai ya rikice mishi. Ya koma ya ɗauki alli ya koma aji. Shikenan. Ina musulmin da suna ji suna gani suna da iko a lokacin saman duniyar Najeriya tasu ce, suka ja baki suka shiru suka ba arne ya ci mutuncin addinin musulunci. Yau an manta da su, ba da su ake yi ba. Haka duk wanda ya kaskantar da ɗakin Allah sai Allah ya wulaƙanta shi. Shi yasa wallahi mafi haɗarin zamani da ƙasar Zazzau ta samu kanta shine wannan zamanin da muke ciki, zamanin Sarkin Zazzau Shehu Idris. Shine mafi haɗari da aka rinka rufe masallatai a ƙasar Zazzau. Ba a taɓa yin wannan a tarihin ƙasar Zazzau ba tun da ake. Ka kewaya a nan Zaria ne za ka ga masallaci an kulle shi. Me yasa? Saboda kawai wasu sun zo sun ce su ba su yadda da suwana a cikin masallacin ba, ba su yadda suwana ne suke wa'azi ba. Sarki a iya ƙarfi irin nashi da jami'an tsaro na 'yan sanda da na farin kaya da gwamna suna da ikon sai su ɗauki masallacin sai su ce sun danƙa shi da kaza, amma ba a ce a rufe masallaci ba. Duk wanda ke jin wannan maganar tawa live da wanda zai ji ta ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, ya je layin Majarot ya tambaya yau shekara nawa masallaci ne ana rufe shi, yau kusan shekara 30 da ta gabata. Tsarki ya tabbata ga Allah. Duk ƙasar Zaria babu coci ƙwaya ɗaya da aka rufe ta, amma Kiristoci suna rikici akan cocina, ana zuwa fada ana sulhunta su, ana tura musu jami'an tsaro suna sulhunta su. Me yasa sai musulmi za ku rufe wa masallaci? Don haka lokacin da rikicin ya rikici, mu dai mu muka samu masallaci a rufe, muka ga cewa zunubi ne mai girma akan waɗanda suka rufe masallacin. Don haka mu muka buɗe masallaci, muka ci gaba da ibada, saboda mun yi wa'azi ya ɓata wa waɗanda ya ɓata wa rai. Ba sai a kai mu kotu inda ana da gaskiya, shine legal process. Haka suka ce democracy is the rule of law. Muna lokaci ne na dimokuraɗiyya da suka kira, ba lokaci ne na mulkin soja ba. Mun yi abin da ba daidai ba, da sai a kai mu kotu, amma sai aka kama masallaci sai aka rufe. Sai aka kira mu cewa ana so mu zo, me za mu ce? Muka ce a mu mun wanke hannunmu, Allah ka ji ka gani babu hannunmu dangane da rufe masallaci. Muka koma gefe guda muka gina namu masallacin. Yanzu mun sa ido tsakanin masarautar Zazzau Da ƙungiyar Izala da ƙungiyar ɗariƙa da ƙungiyar 'yan Shi'a da suka haɗu suka yi wannan taron rufe masallaci wancan lokaci, yau shekara 12, sun ce za su mai da masallaci ya zama kemis. Mu kuma muna nan muna sa ido. Za a mai da masallaci ya zama kemis. Wasa'a fi kharabiha, sun yi ƙoƙarin rusa masallaci su mai da shi kemis. Muna nan mun sa ido, yau shekara 12. Za a mai da masallaci kemis? Da masallaci da kemis, wanne ne yake da alheri? In ma har kemis yana da alheri in an gwada shi da masallaci, masallaci. Balle ana maganar bauta Allah, ana maganar ibada Allah, wa yake maganar kemis? Kemis guda nawa ake da su? Ana da buƙatar kemis ne ko kuwa masallaci? Daga abin da nake baiwa matasa shawara, duk inda kuka je kuna sallah, kuna ibada, kuna ambaton Allah, masu sarauta da masu mulki da jami'an tsaro in suka tayar ma masallaci suka ce za su rufe, idan naku ne ku je ku yi challenging ɗinsu a kotu. Babu dokar da ta ce ba a kai sarki kotu, babu ita. Mu ɗan boko ne, mun karanta dokokin, ba wanda ba mu karanta ba. Kar ku yadda a rikici, kar ku yadda a yi tashi hankali, amma sai ku je ku kai kotu. Amma abin da ya sa a wancan lokaci muka ce ba za mu ja ba, saboda mu ma masallacin mun same shi ne a rufe muka buɗe. Amma da namu ne kamar masallacin Markazu Salafiya na yanzu, wanda duk ya rufe mana to sai dai a rufe fada shi, wanda duk ya rufe mana to sai dai a rufe jihar shi. Na'am. Shi yasa nake cewa duk wasu matasa, idan za ku mallaki masallaci, ku mallaki masallaci in the most legal process. Ku sami CFO, ku sami duk abin da ake nema na building permission, ku sami duk wani abu da ake nema, ku mallaki masallacin ku, ku yi ibada. Kar ku tsogali kowa faɗa. Duk wanda ya tsogale ku faɗa, ku kai shi kotu. Musulmi baya gajiya da zuwa kotu ga duk wanda ya taɓa shi. Idan ba arewacin Najeriya kun gane muhimmancin duk wanda ya tsogale ka, ka kai shi kotu ko, da kun zauna lafiya, da an daina tsogalar ku. Ka je ka ga anewa Yarabawa haka ko Inyamurai a kudancin ƙasa. Duk inda ka ga Bayarabe ko Inyamuri yana da lauya, akan kowace matsala aka taɓa shi sai ya tafi kotu. Ba za a yi rikici ba, ba za a yi dambe ba, za a yi kuma ba. Sai ka ce wane ya yi mini kaza, don haka ina neman haƙƙina. Shi ma ya turo lauyan shi, a zo a buga. In ta kaya sai ka nemi a biya ka diya. Idan ya biya ka diya, baya sake neman ka da fitina. Gobe wani ba zai sake zuwa neme ka da fitina ba. Amma dai masallaci yana nan. Duk duniya ku ji, waɗannan jeren giyar kasusuwa da kake gani da saurare nawa, wallahi kasusuwa ne da ke kewaye duniyar musulunci kaf a duk inda suke. Saboda haka duk duniya su ji, masarautar Zazzau a ƙarƙashin Dr. Shehu Idris, Sarkin Zazzau mai martaba, da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ɓangaren Zaria Local Government a ƙarƙashin Malam Sani Yakubu, da wasu daga cikin tsirarun 'yan Shi'a na Tudun Wada, da wasu daga cikin tsirarun 'yan ɗariƙa na Tudun Wada, su suka haɗa baki akan a rufe wannan masallaci. Wai tunanin da ake, za mu ja sai a turo jami'an tsaro su harbe mu. Sai muka ce ba za mu ja ba. Area commander na lokacin shine Alhaji Suleiman, wanda shi ya zama tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar Yobe kafin a cire shi. Ya gayyace mu, aka ce za a yi magana. Muka ce ba mu da wata magana, ai masallaci ba ma buƙatar shi, bai gagare mu mu gina ba. Allahu akbar! Wannan kwantar da hankalinmu da muka yi, sai muka samu ɗaya daga cikin uwayenmu a Tudun Wada, matar Alhaji Haruna Danja, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ji ɗan mijinta da gafara. Sai ta ce ku zo ga fili ku gina masallaci. Shikenan, iyakarta kenan. Don haka in ba matasa sun gano, wallahi ba za a taɓa tashin hankali ba. Amma sai kun yi ilimi tukuna za ku iya dealing da maƙiyanku a ilmance. Ana ɗumama mutum ba da ruwan zafi lallai ba, har da ruwan sanyi ana ɗumama mutum. Ana sa mutum ya yi zufa yana cikin air condition da fanka.
Yanzu hankalinsu ya tashi ne, sun rasa ya za su da masallacin. Kai ka je ka ga ɗirkeken masallacin da muke ginawa. Lokacin da aka zo za a yi fandishan wurin nan, cewa ne a yi fandishan ginin da zai iya ɗaukan hawa 10. Aka ce, na ce ba ruwan ku yi, a wurin Allah muke nema. Da haka tafiya ake ginin nan, mu kanmu ba mu san iyan da za a tsaya ba, sai da Allah ya tsaye da gini. To yanzu waɗanda ke da ɗirkeken masallaci irin wannan, naka je aka ce za a ba su wannan da mutum shida suke sahu, ba mu buƙata. To kuma kai ka zo ka tada masallaci a gefen wurin nan, yaushe za a ji kabbararka, balle sami Allahu liman hamida ɗinka? To kuma kamar da wurin kemis, muna nan muna saurare, kyamarorinmu suna nan on standby mode. Da zaran an mai da shi, sai mu ɗauka, sai mu shooting akan intanet, mu ce duniya ku zo ku ga sun mai da masallaci ya zama kemis. Wasa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifi lahum fi dunya khizyun. Allah ya ce kaskanci da wulakanci ya tabbata akan waɗannan mutane a duniya, waɗanda duk suke wulaƙanta ɗakin Allah, suke wofantar da ɗakin Allah, suke watsi da ɗakin Allah daga ainihin a ambaci sunan Allah a nan duniya, matsayinsu kenan. Walahum fil akhirati azabun azim, a ranar lahira kuma suna da ainihin azaba mai girma. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Al-imam Ibn Kathir ya ce wa qad warada al-hadith bil isti'aza min khizi ad-dunya wa azab al-akhirah. Hadisi ya zo, annabi ya koyar da mu addu'a ta neman Allah ya tsare mu daga wulaƙancin duniya da kuma azabar lahira. Farawal Imam Ahmad an Bishr ibn Arta قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يدعو. Sahabi Bishir dan Arta ya ce manzon Allah ya kasance yana addu'a: Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Jama'a, kowa ya iya wannan addu'a: Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu game da dukkanin al'amura. Game da ibada, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Game da kasuwanci, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Game da siyasa, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Game da rayuwa aure, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Game da duk abin da muke, Allah ka kyautata ƙarshen mu akai. Sannan wa ajirna min khizyi dunya, Allah ka kuɓutar da mu daga kaskancin duniya, wa azabil akhirah, da kuma azabar lahira. Malam ya ce wa hadha hadithun hasanun, wannan hadisi kyakkyawan hadisi ne. Dan haka kaji ya kai dan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi yana roƙon Allah madaukakin sarki ya ainihin wato tsare shi daga ainihin kaskancin duniya da kuma ainihin azabar lahira. Al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah al-Ansari a cikin tafsirin shi da ya zo ƙarƙashin wannan aya ya tattauna wasu matsaloli masu muhimmanci dangane da abin da ya shafi masallaci. Masallaci ɗakin Allah ne, wanda duk ya sadaka da wuri akan a yi masallaci ya san cewa bai halatta mishi duk wani talauci da juyin juya hali ya ƙwace shi ba. Don haka malam yake cewa walidhalika qulna la yajuzu naqdul masjid, bai halatta a rusa masallaci ba, wala bai'uhu, bai halatta a siyar da masallaci ba. Duk talauci in ya kama ka, za ka sai da gida ko? To ka rubuta a cikin takardar yarjejeniya da lauya cewa banda wannan masallacin, saboda ta iya yiwa shi wanda ka sayarwa da gidan nan gaba ya shawarar cewa ɗakunan haya sun yi kaɗan, don haka ya buge wannan masallacin da hujjar cewa ai an siyar mishi da gidan da masallacin ke jiki. Sai a ce an siyar maka da gida amma ban da masallaci. Ba a siyar da masallaci, jama'a. Wala ta'tiluhu, ba a watsi da masallaci ya zama ba a bautawa Allah. Wa in kharibatil mahalla, ko da anguwar ta watse, to lallai ne a samu wani abu da za a rinka yi a masallacin, ko da monthly ko annual program ne, ko da duk wata ne ku zo ku taru ku yi wa'azi, ko da duk shekara ne a zo a yi tafsirin azumi a cikin masallacin da anguwar ta watse, amma dai ba a barin masallaci haka. Wala yumna'u bina'ul masajid illa an yaqsudu shiqaqa wal khilafa. A musulunci bai halatta a hana gina masallaci ba, sai dai in an gano cewa waɗannan da za su gina masallacin suna son su raba kan musulmi ne ko kuma su kawo rikici, to sai a hana su saboda muguwar manufar.
Bi an yabnu masjidan ila janbi masjidin aw qurbihi. Yaya za a gane cewa wannan masallacin da aka zo za a yi masallacin neman fitina ne? Shine a gan shi a jikin wani masallacin aka zo za a yi shi ko kuma kusa da shi. Yuriduna bidhalika tafriqa ahli al-masjid al-awwal wa kharabihi. Wai sun yi wannan masallacin ne da nufin ainihin wato su raba kan waɗancan masu masallacin farko, ko kuma a watse wa wancan masallacin a dawo nasu. Duk inda aka gano haka, to sai a hana waɗancan domin yin wannan sabon masallaci. Wa ikhtilafal kalima, ko kuma a gano cewa suna son ne su kawo rikici a tsakanin musulmi. Fa innal masjid ath-thani yunqadu. Malam ya ce to masallaci na biyu ko da an gina shi za a rusa shi. Wa yumna'u min bunyanihi, kuma in ba a gina ba to za a hana. Walidhalika qulna, dan haka muka ce, la yajuzu an yakuna fil misr jami'an. Bai halatta a ce a gari ɗaya a samu masallatan juma'a guda biyu ba. Wala li masjidin wahidin imamani. Bai halatta a ce masallaci ɗaya na da limamai guda biyu naɗaɗɗu ba. Wala yusalla fi masjidin jama'atani, kuma don haka muka ce masallaci ɗaya ba a yin jam'i guda biyu. Kun ji maganganu guda uku, jama'a. Maganar farko mu tsaya mu dube ta, ce gari ɗaya a yi masallaci biyu ba a yi. Me yasa? Saboda ɗaya masallacin zai zama na raba kai. Amma ina son ku san me wannan littafin yau shekarar shi 800 da mutuwa. Don haka yana magana ne a tsofaffin garuruka na musulunci waɗanda yake ba su kai girman anguwanni na yanzu ba. Kaga a lokacin Sarkin Zazzau Jatau, to Zaria da kake ganin ta, Ɗan Fodiyo ya tashi mata kirari cewa yake Zakzak madinatun sagiratu. Zaria ɗan gari ne ɗan ƙarami. Yanzu kai ka isa ka ce Zaria ƙaramin gari ne? Garuruka ne masu ɗimbin yawa yanzu a Zaria. To abin da ake dubawa shine yanzu kamar ƙwaryar garin Zariyan nan a ce kaf ɗinta masallacin juma'a ɗaya za a yi sallah, kaga babu masallacin da zai iya ɗauke ta. Kamar Zariyar nan kaf a ce masallacin idi ɗaya za ta yi sallah, babu masallacin da zai ɗauke ta. Don haka sai a koma a dubi buƙata ta kai a yi masallaci a wuri kaza, eh, ba mummunar manufa ba ce, eh, to wannan ya halatta a yi. Kenan yanzu kamar Zariyar nan sai a ɗauki kusan kowace anguwa za ta iya zaman matsayin gari ne a irin lissafin da. Don da an kaji an ce gari, sai a lissafa gaba ɗayan gidajen garin guda 80 ne ko guda 70. Yanzu kana jin gida nawa ne a Tudun Jukun? Gidaje nawa ne a Tudun Wada? Muciya gidaje nawa ne a cikinta? Anguwar Fulani gidaje nawa ne? Tukur-Tukur gidaje nawa ne a ciki? A ƙarƙashin haka yanzu ya kamata a kalli Tukur-Tukur a matsayin gari ne mai zaman kanshi, sai a ce to a gina masallaci guda ɗaya ishe su. Sai a kalli Tudun Jukun a matsayin anguwa ce, gari ne, sai a ce a gina musu masallaci. To idan aka ce an samar da waɗannan masallatai, to sai a tsaya a duba, yanzu ana buƙatar a samar da wani masallaci na biyu saboda jama'a ta ƙaru, saboda anguwa ta ƙaru? Idan eh, masu ilimi da hankali suka ga haka, shikenan ya halatta. Amma in wasu fitinannu ne kawai suka ƙirƙiro, to bai halatta a ba su ba. Don haka wannan fatawar ta danganci yadda za a yi nazarin yadda al'amura suke ne. Yanzu da can aka ce maka Tudun Jukun, Tudun Jukun da aka ce maka, sai ka shigo sai ka ga wata anguwa ce ƙarama maƙalƙale a bakin kogi da bakin dogo da sauransu. A yau kuwa Tudun Jukun, ku dubi, duk ita ce nan fa. To yanzu nan ma da ya zama extension ne na Tudun Jukun, ya waye gari ya zama mai ya zama gari mai zaman kanshi. To me kake tunani ga ita Tudun Jukun din? Yanzu akalla za ka samu mutum ɗari nawa a Tudun Jukun? Dubu nawa? Suna da yawa. To don haka idan mutanen anguwar, malamai da masu hankalin anguwar so ga cewa masallaci guda ya yi kaɗan, to sai a koma wani ɓangare na gari sai a sake yin masallaci, amma ya zama da kyakkyawar manufa ne. Kar ka zo da nufin cewa kai tun da ike baka yadda da suwana ba, kai tun da ike suwana kaza ne. A'a, sai a tsaya a dubi maslaha, akwai buƙata sai a to. Sa'an nan sai ce masallaci ɗaya bai halatta a mishi limamai guda biyu ba.
Masallaci ne nan sai a naɗa mishi limami na azahar, sai kuma a sake naɗa wani limami na azahar, bai halatta ba. Liman ɗaya isa. Sannan sai kuma masallaci ɗaya a yi sallar jam'i guda biyu, ko da limaman ba naɗaɗɗu ba ne. Ma damar masallacin na da asalin limami naɗaɗɗe, to bai halatta wani limami ya zo ya ainihin yi sallah ba. Malam yake cewa wa sayati li hadha kullihi mazidu bayanin fi surati Bara'a insha Allah ta'ala wa fi Nur hukm al-masajid wa bina'iha bi haulillahi ta'ala. Yace in Allah madaukakin sarki ya so, idan Allah ya kai mu tafsirin suratu Bara'a da tafsirin suratu Nur, za mu ƙara bayanai dangane da hukuncin masallatai da kuma gina su. Wa dallat al-ayatu aidan ala ta'zimi amri salah. Wannan aya da take cewa bai halatta a hana ambatan Allah a ɗakin Allah ba, ayan nan tana nuna cewa sallah al'amarinta yana da girma. Wa annaha lamma kanat afdal al-a'mali wa a'zamaha ajran, yayin da ita sallah ta fi falala fiye da duk wani aiki kuma ta fi duk wani aiki lada, kana man'uha a'zama isman, dan haka hana sallah ya fi komai girman zunubi. Ara'aita allazi yanha abdan idza salla. Ranar duk da ka hana wani bawa sallah, wallahi ka ɗauki zunubi mafi girma a musulunci. Don haka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad ya ce, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Mata bayan Allah ne, in suka ce za su je ɗakin Allah to kada a hana su. Idan matarka ta ce za ta je masallaci, kada ka ce mata a'a ba za ki je ba. Duk yadda al'amari ya juya, samu nasiha da za ka yi mata. Amma ala gafata malama, ko malamai ko na ji kun ce yin sallah a ɗakin miji ya fi falala fiye da a yi a falo. Yi a falo ya fi a yi a tsakar gida. Yi a tsakar gida ya fi a tafi masallacin anguwa a yi. Me yasa ba za ki zauna ki yi sallah a ɗakin mijinki ba? Ai ya fi. Sai ka lallashe ta. In ta cije ba yadda za ka yi, sai ka ce Allah ya kiyaye. Saboda Annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, mata bayan Allah ne. Idan ta ce za ta tafi masallaci, za ta yi itikafi, za ta je ta ji wa'azi, manzon Allah ya ce kar ka hana ta. Sayyidina Umar yana da kishi, kishi Sayyidina Umar, har wata rana manzon Allah ya shiga aljanna, yana cikin tafiya sai ga wani ƙanƙareren gida, sai ga wata mace tana alwala. Da ya duba sai aka ce gidan Umar ne, sai ya sauri ya wuce. Da gari ya waye sai yake bai wa sahabbai labari, Umar ai jiya na ga gidanka aljanna, ina ƙoƙari in leƙa aka ce gidanka ne, amma da na ga wata mace na alwala ƙofar gidan sai neman mazauna wuce. Yace me yasa? Manzon Allah ya ce saboda na san kana da kishi. Sai Umar ya fashe da kuka ya ce alaika agharu ya Rasulullah, idan zan yi kishi sai in maka ya manzon Allah. Sayyidina Umar yana da kishi ƙwarai da gaske, amma duk da kishin shi yana da wata mata Atika sunanta kenan, malama ce ta yi karatu, kullum ya ɗauko rawani yana naɗa sai ta zaro hijabi. Sai ya ce ila aina turidin, ila aina tadhhabin, ina za ki je? Sai ta ce ilal masajid, ilal masjidi, zan je masallaci ne. Sai ce wa qad ta'lamina anna Umara yakrahu dhalika wa yaghar, kin san Umar yana kyama kuma yana kishin a gama ta shi a waje? Sai ta ce na'am, liyan na'aha, to ba sai hana ta ba. Sai ta ce la, sai ce la, ba zai hana ba. Sai ta ce me yasa? Sai ce saboda Annabi ya ce kai ya hana. Sai ta ce shikenan, sai a barta ta je. Har ranar da aka yanka Umar a masallaci tana nan a masallacin. Malama ce, kullum zai je sai ta bi shi, ita ma sai ta je, tunda tana da hadisanta. Bai sai hana ta ba, kuma Annabi ya ce kada a hana. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wata rana sai ga ɗan gidan Umar mai suna Abdullahi ya zama malami, ya miƙe yana wa'azi a masallaci, ya ɗauko wannan hadisi, ya ce manzon Allah ya ce kada ku hana mata zuwa ɗakin Allah don ibada. Sai wani ɗan shi mai suna Bilal, jikan Umar kenan, sai ya ce wallahi sai mun hana su. Bayan sun canza, suna yin ado, suna sa hoda, suna sa kaza, sai ce kai, ina ce maka manzon Allah ya ce kada a hana, kana cewa wallahi sai kun hana. Ya ce Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka albarka. Ya ce ba zan sake magana da kai ba. Aka ce har ya mutu baya magana da shi. Na'am, kakanka Yana kishin kakarka ta je masallaci, baya so, amma ya kasa hana tunda Annabi ya ce kada a hana. Yanzu ana ce maka Annabi ya ce kada a hana, kai kana cewa wallahi sai kun hana. Shine uban shi ya tsine mai albarka so uku, ya ce kuma ba zai sake magana da shi ba, kuma har ya mutu baya magana da shi, saboda ya yi karo, ya yi confrontation. Manzan Allah ya ce kada, shi kuma ya ce wallahi sai mun hana. To wannan yawo manzan Allah bugi in buga, shi yasa ya ce ya tsine mai albarka, ya ce ba zai sake magana da shi ba. Abinda waɗannan nasoshin suke nunawa, in aka ce maka manzan Allah ya ce kaza, ko da ba ka san abin ko ka daure, kar kai bakar magana, don in kai bakar magana shi malamin da ya ja hadisin sai ya durƙusa, in ta wuce za ta kai kan manzan Allah ne, ka shiga uku. Da ma za ta tsaya kan malamin, wallahi da sauƙi. Malam ya jawo hadisi, ka ji baka so, sai ka faɗa malam bakan magana, da sauƙi. Amma in ka faɗi bakan magana akan manzon Allah, sai malam ya durƙusa. In ta wuce overhead, in ta tafi, wallahi ka kaɗe. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Idan manzon Allah ya ce ku yi kaza, to ku yi. In ya ce ku bari, ku bari. In aka ce maka manzon Allah ya ce, ko da daɗi ko ba daɗi, sai kai shiru. Amma abin da ake nema ko ka ce sami'ina wa ata'ana, ita ce kalmar musulmi. Amma sami'ina wa asaina, to mun ji cewa kalmar Yahudawa ce. Don haka kowane musulmi ya sha ɗamara, ko ka ce wa kanka ahli sunna ko baka ce ba, ko ka ce wa kanka salafiya ko baka ce ba, ko ka ce wa kanka izala ko baka ce ba, manzon Allah naka ne tunda kai musulmi ne. In aka ce maka manzon Allah ce, sai ka ce to wannan kam yanzu ka gama da mu. Amma wallahi da ra'ayinka ne, ba ka shiga uku, za mu haɗa maka raddi. Amma tunda na manzon Allah ne, shikenan, shikenan, baka da matsala. Duk duniya ka je lahira baka saba wa manzon Allah ba ko, to abinka yayi kyau. Amma wallahi duk duniya in ka musu biyayya ka saba manzon Allah, ka kaɗe. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ha ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Na'am, ranar alkiyama, ranar alkiyama mutum zai zo yana cizon yatsun shi, ba yatsun shi ba, saboda me? Saboda an ce mishi manzon Allah ya ce, shi kuma ya ce wane ya ce. Dan haka jama'ar musulmi, kun ji sallah tana da girma. Saboda girman sallah aka ce duk wanda ya hana ainihin masallacin Allah ya fi kowa zalunci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan sai malam ya ce kullu mawdi'in yumkin an yu'bada Allah fihi wa yusjada lahu yusamma masjidan. A musulunci duk wani wurin da za a iya bautawa Allah a yi sujuda ko, sunan shi masallaci. Qala sallallahu alaihi wa alihi sallama: ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Manzon Allah ya ce duniya kaf, ƙasa ko ina, an sanya mini ita wurin sujuda ce kuma wurin yin tsarki ce. Duk inda sallah ta kama ka, ko a gona ko a gida ko a ina ne, za ka iya yi. Amma a zamun nan da, zamun nan annabawan da, duk inda sallah ta kama ka da ba ka yi ba, sai ka nemi masallaci. A da duk inda sallah ta kama ka sai ka nemi ruwan alwala. A yanzu baka samu ruwa ba, sai Annabi ya ce ƙasa ma wurin tsarki ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akhrajahu al-a'imma. Wa ajma'at al-umma ala anna al-buq'ata idha uyyinat lis-salah bil qawli kharajat an jumlati al-amlak al-mukhtassa bi rabbiha. Jama'a kun ji, tsarki ya tabbata ga Allah. Idan ka sai fili, sai ka kira architect ya maka zane, a cikin zanen sai aka ga wani wuri wanda ka ayyana cewa nan wurin masallaci ne, to ko ka mutu an zo raba gado ba za a raba da wannan wurin ba, ko da ba kai nasiha ba, ko da ba kai wasiya ba, saboda ka riga ka ware cewa wannan wurin mai faɗin mita kaza zuwa kaza masallaci ne, ka riga ka ayyana. Malam ya ce shikenan, ya fita daga ikonka. Wasarat ammatan li jami'il muslimina, ya zama na al'ummar musulmi gaba ɗaya. Dan haka falau bana rajulun fi darihi masjidan wa hajazahu ala nasi wa ikhtassa bihi li nafsihi la baqiya ala mulkihi. Kaji abin da malamai masana suka ce. Da mutum zai gina masallaci a cikin gidan shi, kamar masallatan manya-manyan mutane a GRA ko Abuja, ya gina masallaci a cikin gidan shi, sai ya hana kowa ya shigo masallacin, ya zama sai shi kadai. Malamai suka ce ba masallaci ba ne, har yanzu yana nan matsayin ɗaki a gidan. Ko da an kira sallah ka ji ta a ciki, amma ka ji za ka sallah an hana ka shigowa, aka ce shikenan ba masallaci ba ne, matsayin shi matsayin ɗaki.
Walam yakhruj ila haddil masjidiyya, bai ainihin ɗauki hukuncin masallaci ba. Walau abahahu lin-nasi kullihim kana hukmuhu hukma sa'ir al-masajid al-amma wa kharaja an ikhtisas al-amlak. Idan ko mutum ya gina wuri ya tabbatar da cewa masallaci ne kuma ya bar mutane su shigo su yi sallah, to wannan wuri ya zama mallakar al'ummar musulmi gaba ɗaya kuma ya fita daga cikin mulkin shi. Jama'a, kun ji waɗannan dokoki waɗanda malamai suka tabbatar da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Bayan nan Allah Maɗaukakin Sarki sai kuma ya koma yana ta maganganu dangane da hukunce-hukuncen sallah. Idan kuna bibiyar karatuttukan mu, musamman masu zuwa karatuttukan safe na tarihin Annabi da ake sallallahu alaihi wasallam, Annabi da ya iso Madina aka ce ya gina masallaci, ya ainihin samar da haɗin kai tsakanin musulmi, ya samar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin shi da Yahudawa. To duk da aka gama kwaramniya da Yahudawa, sai kuma Allah ya ba da muhimmanci game da sallah. Shine ake nuna maka a nan. Yanzu kun ga mun ji maganganu dangane da Yahudawa da Kiristoci da mushrikai da munafukai. To yanzu kamar ana kaddara kenan al'umma musulmi sun fara samun kwanciyar hankali. To shine sai aka fara tabbatar da to gina masallaci. To gina masallaci kuma yanzu za a fara magana dangane da ina ce ta kamata ta zama alƙiblar musulmi. Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Na'am.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, gabashin duniya da yammacin duniya duk na Allah ne. Gabas da yamma duk na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta a wajen sallah ya ku musulmi, fa samma wajhullah, nan ma fuskar Allah ce. Inna Allah wasi'un, Allah wadataccen sarki ne, Allah ba shi da kunci. Alimun, kuma Allah masani ne game da duk inda ya dora ku, babu kuskure a ciki. Wannan ayar, malamai sun bayyana daga cikin dalilan saukar wannan ayar, dalilan na da dama, amma na daga ciki shine aka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan aya ne fihi tasliyatun lirrasul sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi. Allah ya saukar da wannan aya ne don ya baiwa manzon Allah haƙuri, ya kwantar mishi da hankali da shi da sahabban shi, allazina kharaju, allazina ukhriju min Makka, waɗanda aka kore su daga Makka, wa faraqu masjidahum, suka rabu da masallacin su na Ka'aba, wa musallahum, da kuma wurin da suke sallah. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yusalli bi Makka ila Baitul Maqdis wal Ka'batu bayna yadayhi. Manzon Allah a Makka ya kasance yana sallah, amma sai Allah madaukakin sarki ya sa ga Ka'aba fa a Makka, amma kuma sai aka ce in zai sallah ya kalli Baitul Maqdis. Falamma qadima al-Madina, lokacin da ya iso Madina, wujjiha ila Baitul Maqdis 16 shahran, sai Allah ya ce mishi ya ci gaba da sallah yana kallon Baitul Maqdis har tsawon wata 16. Thumma sarafahu Allah ila al-Ka'bati ba'du. Daga baya sai Allah ya ce mishi to shikenan, yanzu ya dawo ya fuskanci Ka'aba. To shikenan, me ya faru? Sai Yahudawa suka fara cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me yasa ba suna kallon alƙiblan mu kuma suka dawo suka koma suna kallon wata? Sai Allah madaukakin sarki ke cewa qul lillahi al-maghrib, mashriq wal maghrib, kace gabas da yamma duk na Allah ne. Allah madaukakin sarki na shiryar da wanda ya so zuwa ga inda ya so. Za mu zo mu samu waɗannan ayoyi. Wannan aya kaji tana daga cikin dalilan saukarta shine don ta haƙurtar da Annabi da sahabbai cewa su yi haƙuri, suna Makka ga inda suke kallo, sun dawo Madina aka ce su ci gaba da kallon kaza. Sai Allah ya ce da gabas da yamma duk na Allah. Wato Allah a wurin shi babu son zuciya, inda ya ce maka kai kai, surutun mutane kai dame ka, duk na Allah ne. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. ولهذا يقول تعالى, dan haka Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa gabas da yamma duk nashi ne, kuma duk inda aka fuskanta nan ma fuskar Allah madaukakin sarki ce. Al-Imam Abu Ubaid Al-Qasim dan Sallamin a cikin littafin shi An-Nasikh wal Mansukh ya ce sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce awwalu ma nusikha min al-Qur'ani fi ma dhukira lana wallahu a'lam sha'an al-qibla.
Abu na farko da aka fara shafa hukuncin shi a musulunci shine al'amarin alƙibla. In ba ku manta ba, jiya mun fara magana dangane da ayoyi da hukunce-hukunce da ake shafewa. To hukuncin farko da aka fara shafewa a musulunci shine alƙibla, a daina kallon nan a dawo a kalli nan. Shine abu na farko da aka fara, in ji sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, sai ja wannan aya. Fastaqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa salla nahwa Baitul Maqdis wa taraka al-Bait al-Atiq. Manzon Allah ya rinka kallon Baitul Maqdis, ya daina kallon Ka'aba. Thumma sarafahu Allah ila baitihi al-Atiq. Sannan Allah ya juyo da manzon Allah ya ce ci gaba da fuskantar masallacin Ka'aba. Wa nasakhaha, sai ya shafe fuskantar Baitul Maqdis. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Duk inda kake, daga duk inda kake a duniya, to ka sa fuskarka ta fuskanci daidai da masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, ya ku musulmi, duk inda kuke a duniya, fawallu wujuhakum shatarahu, sai ku fuskantar da fuskar ku daidai da inda masallaci mai alfarma take. Don haka jama'a, idan kana cikin garin Makka, idan kana kallon Ka'aba ga ka gata ko kana dab da ita, to dole ne ka kalli inda Ka'aba take kai tsaye, ka kalle ta, ba za ka kauce mata ba. Ku kiyaye. Amma idan kai nisa da Ka'aba, misali a ce kana Misfala, misali a ce kana Aziziya, misali a ce shikenan tafiya ta yi tafiya, kana Jidda, kana Madina, kana Najeriya, to ba Ka'aba ake cewa ka kalla ba, ana cewa ka kalli inda Ka'aba take. Don haka sai a dubi yawa lissafi ya nuna Najeriya a ina take a duniya. Najeriya, muka ce duniya, muna nufin Ka'aba, don wani ikon Allah Ka'aba ita ce tsakiyar duniya. To Najeriya in aka dube ta daga inda Ka'aba take, a ina take? Kawai Najeriya tana yamma, to Ka'aba tana gabas. To kawai in ka tashi sallah a Najeriya, ka kalli gabas. Duk wani ruɗani da za su kawo muku masu ilimin hai'a, masu compass, masu menene, cewa ai in ka kalli gabas ɗin to ka ɗan ba da ƙarfi hannun dama, Allah, wannan magana ya saba ma nassin Alƙur'ani. In ka tashi yin sallah a Najeriya, a Nijar, a duk wata ƙasa da ake kiranta yammacin Afirka, to ka tambaya ina ne gabas. Kawai aka gaya maka, ka kalli gabas kai sallah. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ya kai ainihin musulmi ko ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga duk inda ka fito, to fuskar ka ta daidai da inda masallaci mai alfarma yake, tun da ga ka gashi. Wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke ko kuma musulmi, fawallu wujuhakum shatarahu, fuskar ku sai ta daidai da inda ɗakin yake. Don haka ba a cewa wai sai ka fuskantar da jikinka ya yi saitin Ka'aba 100%. Wannan kuskure ne jama'a, kuma ma haka tana da wahala jama'a. Yanzu ya za a yi daga nan Zaria a ce ka tsaya line to line, point to point, daidai da Ka'aba? Ba zai yiwu ba. Ba wannan ba, ko a cikin garin Maka haka ba za ta yiwu ba. Shi yasa ko a cikin garin Maka sai a dubi yanzu anguwar Kakiya tana ina ne da ainihin Ka'aba. Shine daidai inda Masjidu Bin Ladin yake akan shari'ar Ummul Qura. Sai kawai sai a ce to fuskanci nan. To aka tafi Konkariya kuma fa, sai a ce to nan kuma ga daidai inda suke. To haka tafi daidai Aziziyar Shimaliya fa, sai a ce ga inda suke. Haka kawai daidai sai a ce ina ake ganin muke da Ka'aba nan? Eh, to a fuskanci nan kawai. Don mutane suna kuskure, sai mutum ya ce ya shiga cikin Tudun Wada, ya ga wannan masallaci ya kalli nan, kusa da shi kuma ga wani ya kalli nan. Abin da ake so a tambaya shine inda wancan ya kalla zai iya amsa sunan gabas? Eh, to daidai ne. Wancan ma inda ya kalla zai iya amsa sunan gabas? Eh, to daidai ne. Shikenan kawai.
Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki wa kanshi kirari da cewa inna Allah wasi'un, Allah wadataccen sarki ne, Allah ba shi da kunci, ko ina nashi ne. Don haka duk inda ya ce maka ka fuskanta daidai ne, kwantar da hankalinka. Sannan alimun, Allah masani ne game da wace hikima ta sa ya ce yau a kalli nan, gobe a kalli can. Allah masani ne, duk abin da ya ba akan jahilci ba ne. Wasu malamai sun rawaito hadisi daga ainihin al'imamu Tirmidhi, wanda hadisin yake ainihin lazimta cewa babu shakka wannan aya tana maganar mutumin da ya zo zai sallar nafila akan dabba ne, kuma wannan hadisi ne kyakkyawa. Ma'ana, idan za ka yi sallar nafila akan dabba, abin da ake so da kai ko sai ka tsai da dabbar, sai ta fuskanci alƙibla, sai ka zauna akan dabbar, sai ka kabbarta Allahu akbar. To daga nan duk inda dabbar ta ci gaba da tafiya tana juyawa ba komai, sai ka ci gaba da sallar. Da wannan ne malamai suka ce ana iya yin sallar nafila akan mota ko akan babur ko akan jaki ko doki ko alfadari. Ana iya yin sallar nafila a jirgin sama, a jirgin ƙasa, a jirgin ruwa. To sallar farilla fa ita ba a yin ta a waɗannan sai in yanayi ne ya kama. Amma ita sallar nafila koyaushe, ba wai sai larura ba, ba sai uzuri ba, kana tafi akan babur ɗinka, jincen ne ko roba roba, kai dai ka zan kana da alwala. Sannan sanda za ka fara sallar, an so, ba lallai ba ne, amma an so ka tsai da babur ɗin sai ya fuskanci alƙibla. In ka tsai da babur ɗin ya fuskanci alƙibla, ka ce Allahu akbar, shikenan sai ka sa giya sai ka ci gaba. To duk inda ya tafi sai ka ci gaba da yin sallah, kana yin ƙasa wajen ruku'u. In ka zo sujuda, sai sujuda tafi zama ƙasa fiye da haka. Ina fata an gane. In kuma kun haɗu da kai da Road safety, to ba Albani ba ne sai maka, Albani fatawa ya maka kawai. Sauran driving license da kuma ka bi wani ba ruwan mu wannan. Ina fata an gane. Amma a hukuncin musulunci dai, Annabi yana yin sallah akan dabba. Sallah akan mota, kamar yadda muka ce, sai in larura ta kama. Misali, ka shiga irin waɗannan Brazil ko luxurious ko wane ne, in sun je za su tsaya, za ka iya haɗe sallar magariba da sallar isha lokaci guda, za ka iya haɗe sallar azahar da lokacin la'asar lokaci guda, babu laifi. Amma in ya zama lokacin sallah bai ba suka tsaya, kamar 11 na rana, kaga lokacin azahar bai ba, sannan suka ce ba za su sake tsayawa ba sai ƙarfe 7 na magariba. To kaga lokacin sallar azahar bai ba da la'asar, kuma sanda za su tsaya lokacin azahar da la'asar ya wuce. Idan ka ce musu a tsaya, ba za su tsaya ba. To ya ka iya? Shikenan sai kai alwalarka sai ka shiga mota. To kuma sai kai alwalar sai ta karye, babu laifi. Kana ganin 12:30 ta yi, ƙarfe 1, ƙarfe 2 ta yi, a haka sai ka samu inda zai zan mai sauƙi gare ka ka yi taimama. In baka samu wurin taimama ba a cikin motar, na'am, za ka iya taimama a cikin motar, a nan ƙasan motar ne, sa'idan tayyiba, matuƙar yana da tsarki, kai babu laifi. Ni ne maka fatawa, ko ina kai kwatin dina. A cikin mota sai ka samu wuri matuƙar mai tsarki ne, sai ka buga, sai ka shafa fuskarka, sai ka shafa ainihin hannayenka, shikenan. Sai ka dawo kan kujerarka, sai ka tada iƙama a zaune idda kake, ka yi kabbara, ka rungume hannunka, ka karanta Fatiha, ka karanta sura. In ka zo ruku'u, ka yi ƙasa. In ka zo sujuda, tafi zama ƙasa fiye da yadda ka yi ruku'u, ka yi ta da gwargwadon yadda ta samu. Abin da ake maka tsoro, kar ka sake lokacin sallah yayi ya wuce baka yi sallar ba. Haka nan a jirgin sama, so da dama yakan faru ga alhazai, musamman mu alhazan Najeriya. Galibi wasu sai mu musu fatawa sai su ji abin ne musu nauyi, sai kuma an sauke mu a Jidda sai kan alhazai ya buga. Za mu zo mu shiga jirgi ƙarfe 4 na la'asar. To ƙarfe 4 na la'asar a Najeriya, to ƙarfe 6 kenan a Saudi Arabia. To kaga daga yamma mun tashi muna yin gabas. Don haka daga mafi ƙarancin awanni muna tafiya zuwa ga mafi yawancin awanni kenan. Saboda haka lokacin da za ka ga ƙarfe 7 na magariba ta yi a agogonka da ka taho da shi, yana nuna maka yanzu Najeriya da ka baro ƙarfe 7.
Sai mu ce to ku tashi a yi sallar magariba. Sai mutum ya ce, "Alaba mata malam, a jirgin sama?" Sai ka ce mishi, "Eh, ka yi." Sai ce, "Ka aini dai zuciyata bata natsu ba." Sai ce, to in muka sauka Jidda fa za ka ruɗe, saboda ta iya yiwa a sauka Jidda, ƙarshe sai ka ga daidai lokacin da za a gama kintsawa ku fito, sai ka ji ana kiran sallah. Sai ka alaba mata malam, wata sallah ake kira? Sai a ce maka azhar. Sai ka ce, a ba mu yi magariba da isha ba, ba mu yi asuba ba, azhar. Sai ka ji mutum ya ruɗe, sai a ce an gaya maka kaki. Haka muke da su duk shekara. Lokacin da ka sauka, lokacin da ƙarfe 7 na magariba kai kana cikin jirgin, sai ka tashi kai sallar ka ta magariba, sai kai sallar ka ta isha, sai kai zaman ka. Idan wani lokacin jirgi ya biya, ya bi ta Dubai, ya bi ta wata ƙasa, sai ka ga cewa daidai lokacin da kake tsammanin cewa yanzu ƙarfe 5 ta a Najeriya, eh, tunda kana cikin jirgi, eh, hukunci da abin da agogon ka ya nuna ma, tashi kai sallah asuba a nan. Saboda haka ana dira Jidda, sai ka ji wani lokacin ana kiran sallah azhar ko ana kiran sallar la'asar, kai kuma ka taso ne jiya bayan sallar la'asar. Don haka wani lokacin sai ka ga Alhaji har ya sauka Saudiya ko a cikin makuwa yake, saboda ka bar garinku bayan sallar la'asar, eh, ka dira kuma wani gari ana sallah azahar, sai kai tunanin azahar din yaushe ce, ta yau Laraba da muka tashi ce ko kuwa ta Alhamis ce, yaushe aka yi haka? Kana bacci a jirgi. Saboda haka jama'a musulmi, ana sallah a jirgin sama, ana yin sallah a jirgin ruwa, ana yin sallah a jirgin ƙasa, amma sai in yanayi ya kama. Amma in yanayi bai kama ba, ba a yi, sai ka bari sai an sauka ƙasa. Amma yanayi mafi girma shine ne tsoron ɗayan abu biyu: ko dai sanda ba ku sauka can lokaci ya ƙure, ko kuma za ku sauka lokaci bai ƙure ba amma kun gaji. Wasu da kansu bai waye ba, sai mutum ya ce, ha, jirgin saman ne za a sauka an gaji. Eh, za ka sauka jirgin sama wani lokacin za ka ji kamar an daka ka a turmi, ba za ka iya miƙewa kai sallah ba. Akwai lokacin da aka sauke mu a Jidda jama'a, sallah ce ta awa 24 ta kama mu, saboda an je nan an yi bilimbituwa, nan an je an yi transit, an sauka, ba a sauke mu ba mu daga jirgin. An sake zuwa wancan ƙasa, an je an sauka, mu ba a sauke mu a jirgin ba. Saboda haka yanzu an zo an sauka, kai ka baro Najeriya ranar Laraba, an iso, sai ka ji da rana tsaka ana kiran sallah, sai aka ce maka za a je sallar Juma'a. Sai ka ce, a ba yau Laraba, ran Laraba suke sallar Juma'a? Sai a ce, a yau Juma'a ai. Kwanan ka nawa a jirgi? Kwanan ka 1.5 ko kwanan ka 2. Saboda haka ka yi sallar ka a cikin jirgi kai ka samu kwanciyar hankali. Da ka sauka sai ya zama irin sallar da suke yi irin ta za ka yi, ko kuma in ma da bashi akan ka yan kaɗan ne. Jama'a mun fahimci wannan? Gaskiyar lamari, ana sallah ainihin a jirgin ruwa, ana sallah a jirgin sama. Ka karanta littafin Sayyid Sabiq mai suna Fiqh Sunna, a cikin mujalladi na farko za ka samu haka insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Allah madaukakin sarki sai ya abin da Bahaushe yake kira waiwaye adon tafiya. Da aka tafi aka tafi, sai Allah ya sake dawowa kan Yahudawa da Kiristoci da mushrikai waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Amma a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki wasu nau'in masu cewa Allah yana da ɗa ne ya nemi su raddi. Allah ya ce, wa qalu ittakhadha Allahu walada. Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Allah ya ce, wa qalu ittakhadha Allahu walada. Kafirai baki ɗayansu suka ce Allah ya riƙi ɗa. Sai Allah ya marmaza ya ce, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Da wannan ne malamai suka ce duk lokacin da ka ji wata muguwar magana, to kar ka banka ashar, sai ka ce subhanallah, tunda Allah da kanshi muguwar magana ce ya ba da labarin kafirai na faɗi, sai marmaza ya ce subhanallah, Allah ya tsarkaka, Allah ya fi ƙarfin haka. Haka in ka ji an ce maka yau kaza ta faru, madadin ka yi ashar ko ka faɗi wata baƙar magana, sai ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ko ka ce subhanallah. An fahimta jama'a?
Wa qalu ittakhadha Allahu walada. Kafirai suka ce Allah ya riƙi ɗa. Ina son ku san cewa a nan da Allah ya ce sun ce Allah ya riƙi ɗa, to wasu nau'i ne na kafirai Allah Maɗaukakin Sarki ke isharar maganarsu. Amma a jimillance, duk inda kafiri yake sai ka same shi yana da aƙidar cewa Allah yana da ɗa. Imma ya ce Allah ya haihu. Mushrikan Larabawa cewa suke Allah Maɗaukakin Sarki yana haihuwa kamar yadda mata suke haifa wa 'ya'yansu, mazajensu 'ya'ya. Ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakazibuna. Na daga cikin ƙarerayin mushrikai suka ce Allah ya haihu. Aka tambaye su waɗanne 'ya'ya Allah ya haifa, sai suka ce mala'iku 'ya'yan Allah ne 'yan mata, don haka suka fi kowa kyau cikin halittun Allah. Ittakhadha Allah walada. Ittakhadha Allah walada, wani ya haifi ɗa sai Allah ya mai da ɗan nashi. Suka ce shi Annabi Isa da Uzairu ba wai cewa suke Allah ya haifa kamar yadda mala'iku suka zama 'ya'yan Allah a cewar mushrikai ba. A'a, wasu ne suka haifa, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ɗauki waɗannan 'ya'ya sai ya mai da su nashi. Duka waɗannan kalmomin kafirci ne, ko ka ce Allah ya haihu, ko ka ce Allah ya mai da ɗan wani ya zama nashi. Don haka kalmar begot, he begots, not nor was he begotten. Allah bai haihu ba, Allah bai ɗauki ɗan wani ya zama nashi ba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai cancanta wani ya ɗauke shi akan cewa uba gare shi ba. Don haka ku kiyaye jama'a, Kiristoci cewa suke Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki Almasihu a matsayin ɗan shi, amma in suka koma gefe guda sai su ce Maryamu ce ta haifa, kuma sai su ce wai wani Joseph the Carpenter, wani kafinta ne mata cikin, amma da ta haihu sai Allah ya ɗauke shi a matsayin ɗa. Yahudawa su kuma sai suka samu wani bawan Allah mai suna Uzairu. Shi Uzairu malami ne, ya zauna ya karanci Attaura har ya haddace ta. Da ya haddace ta sai tafiya ta kama shi. Da ya iso garin Baitul Maqdis, inda muke tarihi ɗazu cewa an samu wani Bukta Nasar, wani Bayahude, wani Bamaguje ya zo ya rusa garin. Shi wannan Bukta Nasar, wannan Bamaguje, da ya zo ya rusa ɗakin Allah Baitul Maqdis, hatta duk wani kango, duk wata bishiya da ke kewaye wurin sai da ya sare ta, sai da ya kwantar da komai ya kasa. Ana nan sai wannan bawan Allah Uzairu sai zo zai yi tafiya, sai tafiya sai ta biyo da shi cikin Baitul Maqdis. Za mu zo mu ji tarihin shi a nan gaba, Allah zai kawo mana insha Allah ta'ala. Da ya zo ya kalli garin sai ya ce, to wannan gari haka, yaushe Allah zai rayar da shi bayan irin wannan mutuwa da yi? Yana faɗin haka, fa'amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Sai Allah ya kwantar da shi nan take, sai ya ɗauki ran shi. Sai da ya shekara 100 sannan sai Allah ya tashe shi. Da Allah ya tashe shi, Allah ya ce mishi ya fara duban jakin shi, ya dubi shayin shi, abuban shan shi. To daga ƙarshe sai Allah ya raya mai jakin, Allah ya tsaye mishi da aya a kan shi. To abin da ya faru, da ya koma garinsu jama'a, malamai suka ce ya bar matar shi da ciki. A sanda kuma shi ya mutu ɗin nan shekarar shi 50. To ka duba da kyau, sanda ya mutu shekarar shi 50, tun da aka tashe shi yanzu zai tashi a yadda yake ne ɗan shekara 50. Matar shi da ya baro da ciki fa ta haihu, shi kuma ɗan yanzu shekarar shi 100. Saboda haka kaga ɗan shekarar shi 100, uban shekarar shi 50. Kaga ɗan ya girma uban kenan. Ƙur'ani kenan, ijazi kenan na Allah. To ba wannan ne tawa da Yahudawa hankali ba, da ya zo aka taɓa shi sai aka ji ya haddace Ƙur'ani, ya haddace Attaura kaf da ka.
Sai suka ce to wannan littafi mai wahalar karatu a samu wani ya haddace, to ɗan Allah ne. Don haka sai suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Kun ji yadda nasu kafircin ya zo. Sai suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Kiristoci kuma suka ce Almasihu ɗan Allah ne. By extension, duk wani Kirista shi ma sai ce shi ma ɗan Allah ne. Jama'a, kun fahimci wannan? Mushrikan Larabawa kuma suka ce mala'iku 'ya'yan Allah ne 'yan mata. To su ne sai Allah ya haɗa su ya ce wa qalu, kafirai gaba ɗayansu suka ce ittakhadha Allahu walada, Allah ya ɗauki ɗa ya mayar nashi. Subhanahu, Allah wuce tsarki ya tabbata ga Allah. Ballahu ma fi samawati wal ardi, Allah ya ce yo ai halittun da ke sammai da ƙasa gaba ɗaya nashi ne. A wata aya cewa ya bal ibadun mukramun, bayin Allah ne masu karamci a wurin Allah. Kullum lahu qanituna, duk wata halitta da ke cikin sammai da ƙasa to mai bauta ce ga Allah. Badi'us samawati wal ardi, na'am.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah Maɗaukakin sarki ce badi'us samawati wal ardi, Allah shine wanda ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasa. Badi' shine inventor, wanda ya halitta, halittar da bai kwaikwaya daga wani ba, shi ya fara ƙirƙirowa, shi ya tsara abin shi. Don haka daga cikin sunayen Allah akwai albadi'u, Allah wanda yake ƙirƙiro halitta ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Allah shine makirkirin halittar sammai da ƙasa. Wa idza qada amran, idan Allah ya zartar da wani al'amari, fa inna ma yakunu lahu kun fayakun, cewa al'amarin yake ya kasance ya kasance. Don haka duk yadda kaga Allah ya halitta ko kada ka firgita kaka ce wannan ɗa ne ga Allah, iko ne na Allah kawai. Annabi Isa da wannan kalmar ya samu, Annabi Adamu ma da wannan kalmar ya samu. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, misalin Isa a wurin Allah to duk ɗaya ne da Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kaga Annabi Isa an halicce shi ne ta hanyar busa da Allah ya sa mala'ika ya a cikin wuyan rigar mahaifiyar shi Maryam. Daga haka ta samu ciki, amma haka Allah ya tsara zai samu. Annabi Adam shi kuma ƙasa aka sa mala'iku suka ɗibo kowace iri a duniya, da baƙar ƙasa da jar ƙasa, da mai santsi da mai laushi, da laka da yashi, aka kwaɓa gaba ɗaya aka halicce shi. Shi yasa sai ka ganni baƙi, sai ka ganka fari, sai ka ga wani yana da sauƙin hali, sai ka ga wani yana da kaushin hali, sai ga wani yana da faɗa, sai ga wani yana da haƙuri. Kowanne da gwargwadon yadda unsur, wato asalin yadda nau'in ƙasashen da aka ɗibo ya kasance da shi. Allah madaukakin sarki sai ce to da Annabi Adam da Annabi Isa duk ɗaya ne a wurin Allah, kamar yadda Allah ya halicci Adamu da kun fakana Adamu, haka Allah ya halicci Isa da kun, sai ainihin Isa shi ma ya kasance. To a nan sai Allah yake ce maka to ba Isa ba, ba Adam ba, komai ma in Allah ya hukunta shi ce mishi yake kun fayakun. Ina son kasancewa ita kun ɗin fa an fassara maka ita ne da yarenka na ɗan adam, amma ba wai in Allah ya tashi yin abu ba ne yana ce mishi ɗin kun, a'a, kamar yadda kai ɗin nan yanzu in kana tsaye, a tsaye kake, in ka tashi tafiya akwai wata giya da kake sa wa kafa ka ne a ga ta matsa? Bakinka ne ke cewa mu tafi a ga ta tafi? To balle Ubangiji. Don haka lokacin da Allah yake cewa kun fayakun, wai yana kaddara maka yadda kai zaka fahimta ne. Duk abin da Allah ya so ya yiwu, Allah cewa abin da ke kawai ya yiwu, ma'ana da ya nufi abin ya yiwu kawai sai ya yiwu. Kamar yadda kana tsaye fa, in ka so tafiya kawai sai ka ga kana tafiya. In ka so ka yi reverse, kana sa giyar baya ne, ya ce ka tafi. Haka ne? Haka Allah madaukakin sarki. To kai ma kenan fa. Jama'a, ko kun fahimta? Idan za ka duro a wani wuri fa, babu wata giya irin ta jirgin sama da kake sa wadda za ka taso. Idan za ka yi gudu ko ka je hawa, Ba rage giya kake ba, kawai sai dai da ka zo hawa ɗin kawai automatically sai a ga ka fara tafiya irin wadda ake ta hawa. In ka zo gangara sai a ga ka takura tafiyarka. In ka so gudu. Kai kenan halitta, me kake tunani ga mahalicci? Saboda haka duk abin da Allah ya so ya halitta, da ya nufi abin kawai yiwuwa yake yi. Kamar yadda da ka nufi ka yi kaki, sai dai a ji kana kaki, baka taɓa cewa bakin ka yi kaki ba. Eh, ba a taɓa jin ka cewa hancin ka fyace ba. Daga ran da aka fara jin kana faɗin haka, sai a ce to sanyi fa ya buga, ka fara tabuwa. Saboda haka wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah madaukakin sarki ya so wani al'amari ya kasance, sai dai kawai ya sa abin ya kasance, sai kaga ya kasance. Wasu ayoyin Alkur'ani makamantan wannan, aya ta 10 ta cikin Suratul An'ami, Allah ya sake cewa kanshi badi'us samawati wal ardi. Allah shine mai ƙirƙirar halittar samai da ƙasa. Anna yakunu lahu waladun, ta ya za a ce Allah yana da ɗa? Walam takun lahu sahiba, a halin ba shi da mata. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halicci komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah kuma masanin komai ne. A cikin wannan aya Allah madaukakin sarki ya kore samuwar ɗa gare shi, balle samuwar mata. Kenan na daga cikin lazimin samuwar ɗa a ga mata ta samu. Amma fa Allah madaukakin sarki kuma yana iya sawwara akasin haka, kamar yadda ya sawwara akan Adam. Adam da aka halicce shi, daga jikin shi kuma aka yi mishi matar. Kenan yanzu in ka dubi Hawwa'u ta wani wurin, zaka iya cewa kamar ya ce ga Adam, don daga jikin shi aka yi ta. Amma ina mata ga Adam a sanda aka yi Hawwa'u? Saboda haka hatta ƙirar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ga Adam da ƙasa ko ya so ya yi ne kawai. In ba haka ba, Allah Maɗaukakin sarki zai iya so Adam ya kasance, Adam ya kasance ba tare da an kwaɓa ƙasa an yi shi ba. Ana so a nuna maka ne Allah yana da ikon komai. Amma kuma in Allah ya so wani abu, sai ya tsara wa kanshi ga yadda yake so ya gudanar da shi. To ba a tambaya to me yasa yayi kaza, sai a ce a'a, wata hikima ce tashi. Ka gane ta ka bi, baka gane ta ba dole ka yadda. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ba shi da ɗa. Allah ya ce to tun da ku bai da mata ma, ta ya za a iya samu ɗa? Wa ai Allah shi ya halicci komai. An fahimta? Na haka Allah masanin komai ne. A cikin ainihin jeren giyar wasu ayoyi waɗanda suka zo cikin Suratu Maryam, tun daga ta 88 har zuwa ta 95, Allah cewa yi wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Kafirai suka ce Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda. Allah ya ce kun zo da mugun abu. Wannan magana is an abomination, mugun abu ne ka ce Allah yana da ɗa. Ka yi zagi, ka yi baƙan magana, ka rena Allah. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Allah ya ce duk lokacin da aka ce Allah yana da ɗa, sai sama te kamar za ta tsatsage, ƙasa te kamar za ta bubburma, sannan duwatsu su yi kamar za su gangaro su turmushe mutane. Allahu akbar. Me yasa? An da'au lirrahmani walada, saboda an yi wa Allah sharri, an ce yana da ɗa. Ka kiyaye a darajar Allah, idan ka ce Allah yana da ɗa ko, to da'awa ce, sharri ne, ƙage ne, ka naƙasa Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah. Amma kaga kai yanzu aka tashi zagin ka, za ce duban shi bakararre. Musamman mata, ba an yi wa mace gori ba, a ce ke kin san zafin haihuwa ne? Kin taɓa haihuwa ne? In kin san ciwon ɗaki haifa mana. Kaga ane mata gori da rashin ɗako. To shi kuma Allah zagi ne gare shi aka ce yana da ɗa. Wannan kaɗai ya isa ya bambance maka bambanci tsakanin mahalicci da halittu. Yanzu duk wanda ba shi da ɗa, ko da annabi ne cikin annabawa, sai ka ga wa Allah kuka, kamar Zakariya, ba shi da ɗa, gashi ya tsufa, sai ta kwarkwashe, yana roƙon Allah, yana kama ƙafa, yana tuba zuwa ga Allah, yana nuna wa Allah Maɗaukakin sarki ba shi da ɗa. In ya mutu, addini ya mutu kenan. Allahu akbar. Sai Allah ya ji tausayin shi, sai ya ba shi ɗa mai albarka.
Kaga kenan ko annabawa suna da buƙatar 'ya'ya. Don haka lokacin da Ibrahim ya rasu, ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai hawaye suka zubo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai sahabi ya ce, wa anta ya Rasulallah, kai da kanka, kai fa ce mana ba kyau. Sai ya ce, hadhihi rahama. A'a, ba wannan ne nace ba kyau ba, ba hawaye nace ba kyau ba, kuka ne na ihu da birgima nace ba kyau. Kuma daga cikin bayin Allah, Allah yana jin tausayin waɗanda suke jin tausayin bayin shi. Ya ce alqalbu yahzan, zuciya tana cike da baƙin ciki, wal ainu tadma, ido na hawaye, wala naqulu illa ma yurdi rabbuna. Amma ba za mu faɗi baƙan magana ba, duk abin da za mu faɗi sai dai maganar da Allah zai farin ciki da ita. Sai ya ce wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ibrahim, muna bakin cikin rabuwa da kai. Sunan dan Annabi kenan sallallahu alaihi wa sallam. Mariyatul Qibtiyya bai washi ita ta haifa mishi. Ya sanya wa wannan ɗa sunan baban shi Annabi Ibrahim, yana matuƙar son yaro. Yaro ya yi 'yan watanni sai kwanta ya rasu, sai ga Annabi yana kukan mutuwa sallallahu alaihi wa alihi sallama. A ƙarƙashin haka, ɗa daraja ce gare ka, ɗa daraja ce gare ni, kuma rashin samun ɗa takaici ne. Amma ka sani, lillahi mulku samawati wal ardi, yahbu liman yasha inafan wa yahbu liman yasha dhukura. Allahu akbar. Allah shi yake da sama, Allah shi yake da ƙasa. In Allah maɗaukakin sarki ya so, sai ba wani ‘'ya'ya mata zalla, wallahi ba ƙasƙanci ba ne. Wani in Allah ya so sai ba shi ‘'ya'ya maza zalla. Wallahi kar ya ɗauka wai don Allah ya fi son shi ne, falala ce, baiwa ce ta Allah kawai. Wa yahabu liman yasha adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. In Allah ya so kuma wani sai haɗa mishi maza da mata. Ƙarshe kuma fa, wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wanda Allah ya so kuma sai mai da shi bakararre. In Allah ya so sai mai da ke juya, ba kya haihuwa. Wallahi kar ki ɗauka Allah baya son ki ne. Idan da haka ne, da Allah baya son Aisha kenan. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta yi dukkanin buri da fatan ina ma ta haihu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk matan da Annabi ya aura kaf, ba wadda ta taɓa haihuwa da shi a matsayin matar aure sai as-sayyida Khadijatul Kubra. A duk cikin bayin Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu wadda ta taɓa haihuwa sai Mariyatul Qibtiyya. Allahu akbar. Sauran matan Annabi da ba su haihu da shi ba, Allah baya son su ne ko ɗaya? Allah yana son Sauda uwar muminai, ita ce matar Annabi ta farko bayan Khadija ta rasu. Allah yana son Zainab, Allah yana son sauran matan Annabi kaf, amma Allah bai kaddara musu sun haihu ba. Saboda haka bakara, rashin haihuwa, ba na ƙasa ba ce. Na'am, a cikin halittar ɗan adam zai ga cewa ko yana da wata cuta ne, amma kar ka ɗauka wai Allah baya son ka ne don haka bai baka ɗa ba. Jama'a mun fahimta? To wannan aya abin da take cewa shine sama sai te kamar za ta tsage, ƙasa te kamar za ta burma, duwatsu su kamar za su gangaro. An da'au lirrahmani walada, saboda an yi wa Allah da'awa, an yi wa Allah ƙarya, an yi wa Allah yarfe, an ce Allah yana da ɗa. Duk sanda ka ce Allah yana da ɗa, to ka zagi Allah ne. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce bai kamata a ce Allah mai rahama ya ɗauki ɗa ba, don ƙasƙanci ne, buƙata ce. To Allah ba shi da buƙata, amma kun ga mu halittu muna da buƙata ko? Mafi ƙarancin buƙatar da kake wa ɗa ko shine in ka mutu ya maka addu'a. Don wani zai ce ai ya wadata, yana da gida, yana da mota, ya je hajji, ya yi umara, ba shi da buƙatar 'ya'ya. Kana da buƙata in ka mutu ya maka addu'a, saboda duk duniya idan ba wajen ci, idan wajen in wajibi ne su maka addu'a, In ka mutu, to ɗan da ka haifa wajibin wajibai ne a kan shi. Idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya rasu, duk wani lada da yake samu ya tsaya, sai ta ɗayan hanya uku. Hanyar farko, Annabi ya ce waladin salihin ya du'u lahu. Yasa ka yi ƙoƙarin ɗanka ya zama nagari, ya rinka maka addu'a in ka rasu. Wa qul rabbi warhamhuma kama rabbayani saghira. Kai kuma ka rinka wa iyayenka addu'a, kana cewa Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka tausaya mini ina ƙarami. Saboda haka jama'a kun ji, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai kamata a ce Allah yana da ɗa ba. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa ranar lahira zai je a wurin Allah ne a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya san adadin bayin shi. Allah ya ƙididdige su kaf. Komi da Allah ya halitta ya san adadin abin shi. Amma ikon Allah, ka san cewa a cikin mutane akwai wanda in ka haɗu da shi ka ce ‘ya'yanka nawa, sai ya yi tunani, ko sai ya buga matar shi waya ya ce yanzu ‘ya'yanmu nawa ne da Allah. A cikin mutane akwai haka. Amma duk wata halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, to ya san adadinta. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Baki ɗayan bayi za su zo wurin Allah ne ranar alkiyama su kaɗai. Don haka jama'a, a cikin waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake kanshi daga dangantuwar ɗa gare shi, ko kuma dangantuwar ‘ya'ya gare shi, ko kuma haihuwa gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Wa qala allazina la ya'lamuna, na'am.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
To na daga cikin alamomin jahilci shine wauta. Ga hanyar da ta kamata a bi a san kaza ko a faɗi kaza, sai kai ka kauce mata, sai ka koma hanyar wawaye. Wato Allah Maɗaukakin Sarki yana da hanyoyin da yake bi ya gamsar da bayi game da kanshi, ko gamsar da bayi game da manzannin shi, ko gamsar da bayi game da littafan shi. To abin da Allah yake nema da kai shine idan Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa maka wata hujja game da shi, to ka gamsu da ita. In ya faɗa maka wata hujja game da manzon shi, ka gamsu da ita. Wata hujja game da littafin shi, ka gamsu da ita. Kar ka koma kana neman kai sai in an nuna maka irin abin da kai kake so a nuna ma sannan za ka yadda. To wannan alama ce ta jahilai. Jahilai daga cikin kafiran Makka suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi ba za su yadda cewa Allah ya aiko shi ba sai in Allah ya sakko sun gan shi ya yi magana da su ya ce ni ne na aiko shi. Yanzu wannan tunani ne irin na jahilai. Al'imamu Ibn Kathirin ya ce Malam Muhammad dan Ishaqa ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas kala ya ce kala Rafi ibn Huraymila. Rafi dan Huraymila wani ba maguje ne, ya zo ya ce li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam Muhammad, ya ce ya kai Muhammad, in kunta rasulan min Allah kama taqul, idan da gaske Allah ne ya aiko ka kamar yadda ka faɗi, fa qul lillah, to ka gaya wa Allah naka, falyukallimna, yayi magana da mu, hatta nasma'a kalamahu, har sai mun ji maganar shi. Fa anzalallahu fi zalika min qawlihi, shine Allah ya saukar da wannan ayar. Sai ku tuna a baya su kuma Yahudawa da suka ji Allah yana magana, ko Bani Isra'ila da suka ji Allah yana magana, da suka ce wa Musa wannan Allah ne? Ya ka ce sai suka ce to a nuna mana shi. Kaga matsalar dan adam, wannan bai gani ba ya ce a yi magana ya ji, wannan kuma ya ji ya ce shi kuma ba zai yadda ba sai ya gani. Da Allah zai sako magana da shi ala taqdir, sai kuma ya ce wallahi fa'ida ne mu za a yi wayo ne ba mu sani ba. Ko kun fahimta? Abin da ake nuna maka a nan, ka ringa gamsuwa da abin da Allah ya gaya maka, karka ce sai ka baya zo. Wasu mutane su ne Samudawa, suna zaune lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu ɗaya daga cikin matasan garin sai mai da shi annabi, shine Salih.
Su da kansu suka faɗi, suka ce ya Salih, qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Ya taso mutumin kirki mai tsafta, ba gantali ba hayaniya, har sun aje shi cikin rekod cewa nan gaba shi zai zama shugaban bautar gunki, saboda dama sai an gana tsatse. Ana cikin murnar wannan saurayin nan gaba zai zama shugaban masu bautar gunki, kuma ya zo ya ce bautar gunki ba kyau. Sai suka ce to in dai Allah ne ya aiko ka, sai suka ce kaga falalan dutsen nan, eh, to taguwa ta fito mu sha nonanta, to za mu yarda da kai. Sai ce shikenan. Sai ta sai roki Allah, sai taguwa ta fito. Sai suka ce ta eh, lallai ka kasaita, rufa idan ya kai rufa idan, eh, to ka ji ba. Sai Allah ya ce to ku tsaya, wallahi kun jawo kanku matsala. Hadhihi naqatullahi, to sunanta taguwa Allah, wallahi ba ta Salihu bace, in kuka taɓa ta to da Allah kuke. Sai suka ce to suna saurare me zai biyo baya. Sai Allah ya ce to dama rijiya ɗaya kuke shan ruwa a gari, to yanzu za a raba, Laraba ku sha ruwa, taguwa ba za ta sha ruwa ba, amma ranar Alhamis ba wanda zai ɗibi ruwan rijiyar, taguwa ce za ta je ta sha ta yi abin da take so, amma ku je ku sha nonanta a ranar. Sai suka ce sun ji. Da aka fara ɗaya yau su sha, gobe a ce ba za su sha ba, jibi su sha, gata sai wani ya ce wallahi ba zai yadda ba, taguwar ita za a ba wuni guda, mu a ba wuni guda, waye zai je yanka ta? Sai wani matsiyacin cikin sai ya ce shi zai je. To ka gani, duk lokacin da kuka ce ba za ku yadda ba sai kaza ya zo, in kazan ya zo ba za ku iya ba. Shi yasa kaga wannan Qur'ani da Allah ya ji tausayin mutanen Makka sai ya aiko annabi da Alqur'ani. Suka ce gaskiya su ba za su yadda ba sai sun ga aya. Sai Allah ya ce idan aya ta zo za ta hallaka ku, za ku hallaka. Sai suka ce a'a. Sai Allah ya ce to Qur'ani dai ya isa, domin idan aya ta zo saɓanin wadda Allah ya kawo, to abin da zai biyo baya shine ƙaryatawa. To da an ƙaryata kuma sai Allah madaukakin sarki sai ce an yi mai izgilanci, sai ya hallaka su. To da Allah ya so ba zai hallaka mutanen Makka ba, ba yadda ba su ba a zo da wata aya, sai Allah ya ce Qur'ani ya isa. Saboda haka a wannan zamanin duk wanda yake son zaman lafiya, aka ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, to ya karɓa. Duk abin da zaka nema, a'a, ba za a yi ƙarya ba, iyakar hujjar kenan, Allah ya ce, annabi ya ce. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su san Allah ba, jahilai marasa ilimi, suka ce laula yukallimuna Allah, ina ma da Allah ya magana da mu, auta atina aya, ko kuma aya ta zo mana wadda za ta tabbatar da cewa kai gaskiya kake. Kazalika qala allazina min qablihim, sai Allah ya ce haka waɗanda suka gabace su ma suka faɗi, mithla qawlihim, irin maganar waɗannan baƙaƙen jahilan, haka kafiran dama suka faɗi. Allah ya ce tashabahat qulubuhum, zukatansu ne suka yi kama da juna, don haka maganganunsu suke iri ɗaya. Allahu akbar. Lokacin da aka yi September 11th, George Bush ya fito yi wata magana, ya ce ƙasƙantattun mutane da aka haife su a cikin duwatsu da rumfuna sun zo sun zama mana kwarkwasa, sun hana mu rayuwa a gidaje masu kyau. Wannan kalmar da Bush ya faɗi sai ta iri ɗaya da kalmar da Fir'auna ya faɗi dangane da Annabi Musa. Me ya faɗi game da Annabi Musa?
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين؟
Ha?
أم أنا خير من هذا؟
Min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Ba wannan ba. Innahum lashirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun. Yace yan wasu kaskantattun mutane ne, 'ya'yan talakawa, sun fitine mu, sun hana musu kuni. Haka Fir'auna ya faɗi. Kaga Bush ma sai ya faɗa haka shekara dubu nawa, dubunnai. To tashabahat qulubuhum, zukatan kafirai ne suke iri ɗaya, shi yasa maganganunsu suke iri ɗaya. Jama'a kun fahimta? Kafiran da aka suka cewa annabawan da, mu ga Allah mana, Allah ya fito ya magana da mu, ko kuma aya ta zo. Sai Allah ya ce kazalika qala allazina min qablihim, kafiran da Da suka zo kafin su haka suka faɗi, misla qaulihim, irin maganar da waɗannan suka faɗi. Yanzu Allah yana haƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka yi haƙuri, don zagi idan ba kanka aka yi ba, idan mutum ya zo ya zazzage ka, ranka ya ɓaci, sai a ce yanzu ya gama wa liman irin wannan, sai ka ce a to balle ni ma Musa, hankalinka ya kwanta. To tasliya ce. Haka aka gaya wa Annabi Musa, haka aka gaya wa Annabi Isa, haka aka gaya wa annabawan da. Misla qaulihim, irin maganar waɗannan kafiran naka, tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi ɗaya, dan haka maganganunsu suka yi ɗaya. Allah yake qad bayyana al-ayati, idan dai ayoyi suke nema to mu riga mun bayyana su, don haka wata aya ba za ta sake zuwa ba. Li qaumin yuqinuna, ga mutanen da suka sakankanta cewa Allah gaskiya ne, ayoyi sun isa. Domin mafi girman aya, bari ku ji, Allah yana mu'amalanta kowace al'umma ne da yadda take. Kaga Balarabe ko bai san kere-kere ba. Idan aka zo wajen fasahar gini da kere-kere da abin hawa da sutura, tun zamanin da Balarabe ba gidaje ne, amma wajen fasahar magana, tsarki ya tabbata ga Allah, Balarabe ya fi kowa wannan da shi. Don haka da Allah ya tashi saukar da Alƙur'ani don ya zama cikakkiyar mu'ujiza, sai ya ba su Alƙur'ani da harshen Larabci ya zama musu aya. Ba abin da Balarabe yake alfahari da shi irin mai fasahar magana, salon magana, waƙa, habaici, gatse, maganganu iri-iri ya ƙware da su. Sai Ƙur'ani ya zo da salo iri-iri mai burgewa. Wannan ya isa aya. Shi yasa ya ce qad bayyana al-ayat, ayoyi mun riga mun bayyana su, li qaumin yuqinuna, ga mutanen da suke da tabbas. Saboda haka ba sai an zo da wata aya ba. Zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam zamani ne wanda an samu mutane 'yan sihiri sun yi galaba a cikin tunanin mutane, rufa ido. Don haka da Allah ya tashi aiko Annabi Musa, sai aiko shi da mu'ujiza wadda take ƙaryatawa ta kunyata rufa ido. Sandar shi ce da Allah ya tashi karantar da shi sai ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka na dama ya kai Musa? Ya ce hiya asaya, sanda ta ce. Duk ya faɗi amfaninta. Ya ka ce alqiha, jefar da ita. Malamai suka ce hikimar Allah a nan shine ya tabbatar cewa sanda shi ce, eh to jefar da ita. Da ya jefar da ita sai ta zama maciji. Bayan ya tabbatar sandar shi ce, sai Allah ya ce mishi to wannan aya ce, kaga haka, eh to ka riƙe wannan, kar ka tsorata, kar ka firgita. Ran da aka je muƙabala, me ya faru? Igiyoyi suka zo da su. Waɗannan igiyoyi da suka zo da su, da ɗai ba su mai da su macizai ba, amma idanuwan mutanen wurin suka sihirce. Saharu a ayunan nas wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim. Suka zo da katafaren sihiri, suka rikita mutane, suka yi ta wasa da igiyoyi, ana jin tsoro, mutane na gudu, ana ganin macizai ne. Kun gama? Eh. Sannan sai Annabi Musa sai jefar da sandar shi. Dama haka Allah ya tsara. Da aka zo za a yi muƙabala, sai suka ce Musa, nuna karamar da ka zo da ita. Sai ce a ku fara taku. Suka yi ta hajijiya da macizai na ƙarya, igiyoyi ne, mutane suka firgita. Sai da suka gama firgita mutane, sai Annabi Musa sai jefar da sandar shi. Da ya jefar da sandar shi sai ta zama maciji. Tun da mutane maciji suke gani a filin, amma a wurin Allah igiyoyi ne. To wannan maciji ne na gaskiya. Sai biya haɗiɗiya dukkan waɗannan macizai, sai tattaru, sai fasa kai. Sai mutane sai suka firgita, suka to lallai ga inda karatu yake nan. Eh to Fir'auna da yake ɗan dimokuraɗiyya ne, ya ƙware, da ya tashi sai kawar da hankalin mutane, sai ya ce ga lallai Musa ka ƙasaita. Eh to a tsaye da muƙabalan nan, a aika garuruka, duk wani wanda ya iya sihiri ya zo, sarki na gayyata shi. Ya yi ƙoƙarin kawar da hankalin mutane ne, amma Musa mu'ujiza ya zo da ita. Don haka Allah yana baiwa annabawa mu'ujiza, yana baiwa annabawa mu'ujiza daidai da garin da suka samu kansu, daidai da irin al'ummar da suka samu kansu.
Wannan magana ina yin ta, an yi mini isharar ƙasar ya ƙure. In Allah so gobe zan tada karatu na akan ta saboda muhimmancin ta shiga kaset, saboda tana da alaƙa da abubuwan da nake son alaƙanta mana. Na'am, Allah yana baiwa annabawa mu'jiza. Malaman kowane zamani da waliyan zamanin yakan ba su karama daidai da abin da ke burge mutanen zamanin, ya amsa musu ƙalubalen da suke jefawa annabawan da malamai. Da haka da aka to zamanin Annabi Isa, kaga zamanin Annabi Musa bani Isra'ila ne, zamanin Annabi Isa ma bani Isra'ila ne, amma zamani ya canza, tunanin mutane ya canza, garin ya canza. Don haka irin yadda za ka yi wa'azi a Daura ta sha bamban da irin yadda za ka yi wa'azi a Wukari. Irin yadda ake wa'azi zamanin Ɗan Fodiyo ya sha bamban da irin yadda ake wa'azi a wannan zamani. Da Allah ya kawo mu zamanin Annabi Isa, sai ya canza sala. Su kuma wannan zamani 'yan tsubbu ne ake amfani da su, 'yan tsubbu su suke burge mutane da 'yan wata duba da 'yan ma'ana masu yin sihirce-sihirce, amma ƙanana. Mutum ya ɗibi ƙasa ko yashi sai mai da ita kuɗi, ya dubi makaho sai wani harjaji a idon shi, sai makahon ya ce na gani, da ya kawo ba gurin shi kenan sai makanta ta koma. Annabi Isa sai Allah ya bashi mu'ujiza, sai zo duk sai ƙaryata waɗannan abubuwan. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, in aka ce zamanin Annabi, tun daga ran da Allah ya aiko shi har duniya ta tashi duk zamanin shi ne. Yanzu muna cikin zamanin Annabi ne, amma ba zamanin rayuwar shi ba, wato lokacin assignment ɗin shi. Yanzu nan duk ana ƙarƙashin aikin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Allah madaukakin sarki sai baiwa Annabi littafi, shine Alqur'ani, don a nuna maka wannan zamanin ko da tsubbu da bokanci da ƙarfin tsiya ko duk ba za su ci ba wallahi. Kaga zamanin Adawa ƙarfi ne da su, ba ruwansu da gatari, ba ruwansu da fatanya. Idan mutum ya tashi gini sai je kawai sai sa hannun shi yana kartar dutse haka, kawai sai fafuka dutsen ya tsara ɗakuna, kawai su zo su shiga da hannu saboda ƙarfin tsiya. Zamanin Samudawa su ma haka aka to, mutane ne masu ƙarfi. Da aka to zamanin Annabi Musa, kaji bokaye ne. Zamanin Annabi Isa 'yan tsubbu ne. To wannan zamanin zamani ne na ilimi, zamani ne na kimiyya da fasaha, zamani ne na wayewar kai. To duk wanda yake so ya da'awa ta musulunci ko, to ya siffantu da waɗannan siffofin, domin wannan siffar ita ce siffar littafi. In Allah ya kai mu gobe zan kawo muku irin waɗannan scientific challenges da suke cikin Alƙur'ani, waɗanda yake har yau Bature sun gagare shi kuma ya kasa musunsu. To don ka fahimci cewa da wannan ne musulmi za su gagara. Musulmi ba za su gagara da komai a wannan zamanin ba sai da ilimi, sai da fasaha. Shi yasa na taɓa yin wata magana a can baya a cikin karatuttukan fiqh sira, zan maimaita ta a yanzu kuma ina sake maimaita ta. Kaga a wannan zamanin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari zamanin turo annabawa ne ko, to salon annabta zai daidai da wannan zamanin ne. Sai kaga annabawa 'yan kimiyya da fasaha, sai kaga annabawa 'yan technology. Saboda a wannan zamanin wanda duk ba shi da ilimi, wanda duk ba shi da kimiyya da fasaha, wanda duk ba shi da haɓakan masana'antu ko, ba a mutunta shi. Shi yasa kaga kowa yanzu yana girmama Turawa. Ba yatsu shida suke da shi ba, ba kawuna biyu suke da shi ba, ba ƙarfin jiki suke da shi ƙarfin da ya fi na kowa ba. Amma me yasa ake mutunta Turawa yau, ake respecting, ake daraja Turawa? Saboda fasaha. Shi yasa sai ka ga a cikin baƙar fata wanda yake da fasaha irin ta Turawa, sai ka ji suna kiran shi baƙin Bature, wato ya ci gaba, wai sun yadda ya fi su. Wannan yake nuna maka kenan a matsayinku na malamai, a matsayinku na masu da'awa, ku yi ƙoƙarin samun wayewar kai da wayewar kan da Alƙur'ani ya zo da ita. Ita ce za ta ba da dama ku iya fassara wa mutane Alƙur'ani, littafin Allah, a bisa hasken zamanin da kuka samu kanku. Insha Allahu ta'ala, Domin in tabbatar da fassarar wannan aya cewa ita aya a wurin Allah ana dubanta tun daga wanda yake fassara ta da karanta ta har zuwa ita kanta. To insha Allah gobe zan bi Alƙur'ani, zan nuna muku ire-iren waɗannan. Za ka gane cewa a wannan zamanin ko duk wanda ya ce Ƙur'ani ƙarya ne, tsaya ka dube shi, wani iri ne shi. A cikin Alƙur'ani za ka samu abin da yake alfahari da shi, sai ka kawo, sai ka nuna mishi, sai ka ce dubi wannan, ca muke alfaharin naka kaza ne, eh, to dubi wannan. Yanzu wannan misalin da na yi, Turawa yanzu ba su da irin wannan fasahar. Akwai baturan da yanzu saboda fasaha zai sa yatsun shi ya fafaka dutse? Amma Qur'ani ya kawo su, wa kanu yanhituna min aljibali buyutan farihin. Manya-manyan gidaje na alfarma suke yi da hannayensu. Sai a ce yanzu wanda bature ne zai iya wannan? Sai ya sa greda, sai ya sa kaza, sai a ce ba ƙauye. Qur'ani ya zo da technology wanda ya wuce naka. Jama'a mun fahimta? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a za mu saurara a nan, muke fatan Allah madaukakin sarki ya albarkace mu da albarka Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya ƙare mu da lafiya a jikunan mu. Muke cewa sai Allah ya kai mu da safe insha Allah karatun fiqh sira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.